Muna godiya ta musamman, kuma insha Allah yau za a yi karatu. Idan akwai gobe, muna da muna tattauna da malamai, idan gobe akwai karatu na mata za ku samu labari kamar yadda ku samu labari na yau. Kenan yau ne a tsarin su shine yau shine ranar ƙarshe, kuma ba mamaki idan suka tashi su iya tsayawa da Magaram domin su yi wa'azi ko kuma su wuce yadda dai dama ta bayar. Muna fatan Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Wannan ita ce mukaddima, kuma
Gwanda a raba kafa. Gwanda a raba kafa.
lokacin ba zai ba mu dama ba, za a yi karatu ne takaitacce don saboda wasu su koma gida su yi abinci. Tun a jiya ko wanda yake ga mun matar shi ta ce sai dai yau wata mai surundun maka, shi kuma ba son surundun maka. Wallahi tun jiya an ce akwai karatu Malam Tijjani Yusuf, sai tun ma yanzu ya sani wa za a mai surundun maka ne.
Me kenan? Okay.
To Allah ta'ala ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya sanya albarka cikin rayuwar mu gabaki ɗaya, kamar yadda ya tara mu a nan ya fi mana zunuban mu ya tara mu gidan aljanna.
Amin. Amin. Amin.
Akan Allah, bismillah. Yawwa, sannan kuma ana iya kallon wannan live duk da wanda yake na ai wa ya kai live kamar shi. Ai ba maganar live su. Yawwa, yan nesa ana iya kallon wannan a matsayin a live kai tsaye kenan a shafin Dr. Mansur da kuma shafin na Malam Abubakar Mala da kuma sauran kafofi na sadarwa insha Allah.
Na'am. Duka biyu ne suke yi? Na'am. Na'am.
Kafin malam ya amsa, akwai sharadi guda biyu. Kowa ya sa wayar shi silence. Duk wanda wayar shi ta yi ƙara ya yi ƙoƙari ya fita in ma ya manta. Na biyu kuma duk wanda ke da tambayoyi ya kawo a rubuce, kuma da Allah a yi tambaya wadda za ta amfani mutane. Za mu karanta tambayoyi ne minti 15, saboda ba lallai ba ne malam ya dawo nan da sati 2, ko zai dawo sai dai ko nan da wata 2 insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan falala da ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da musu. Allah ya haɗa mu cikin wannan masallaci na Usman bin Affan a wannan babban birni na Difa, cikin wannan ƙasa mai albarka ta jamhuriyar Nijar, domin gabatar da darasi tare da 'yan uwa, jagororinmu, malaminmu, shugabanni. Muna roƙon Allah ya sa mu dace da daidai kuma mu dace da alkhairin duniya da lahira. Al'imam Bukhari da Muslim sun fidda hadisi, hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Fal Imamu ra'in, wa fi riwayati Muslim Fal amir alladhi ala nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal rajulu ra'in fi ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iya fi baiti ba'liha wa waladihi wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Annabi ya ce ku saurara ku ji, dukkanku masu kiwo ne kuma dukkanku ababen tambaya ne akan kiwon da Allah ya baku a ranar alkiyama. Annabi sai ya ce wal Imamu ra'in, shugaba jagora wadda yake mulkan mutane mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, sannan shi abin tambaya ne akan wannan kiwo da aka bashi na jagoranci a ranar alkiyama. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi, annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa da suke cikin gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shi ma abin tambaya ne akan wannan kiwo da Allah ya bashi. Wal mar'atu ra'iya fi baiti ba'aliha, kowace mace mai kiwo ne na gidan mijinta wa waladihi da 'ya'yan da Allah ya azurta su da shi. Annabi sai ce wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita ma mai kiwo ce akan wannan mai abar tambaya ce akan wannan kiwo da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata. Annabi ya ambaci kadim ra'in ala mali sayyidihi, mai hidima yaron gida mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shi ma abin tambaya ne akan kiwon dukiyar mai gidansa da yake kula da ita. Ƙarshe sai annabi ya ce ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce dukkanku masu kiwo ne kuma dukkanku za a tambaye ku akan kiwon da aka ba ku ranar alkiyama. Ita wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu wani mutum ɗaya, babu wani mutum ɗaya da babu wani nauyin da aka ɗora mishi wadda za a tsaye da shi akan wannan nauyi a tambaye shi. Babu wani mutum ɗaya a wannan al'umma face akwai wani nauyi da aka ɗora mishi wadda za a tsaye da shi ranar alkiyama a yi mishi tambaya akan wannan nauyi. Shine ma'anar wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Maimakon a ce kafinta ma mai kiwo ne, tela ma mai kiwo ne, manomi ma mai kiwo ne, ma'aikacin gwamnati mai kiwo ne, bayan annabi ya ambata waɗannan ɗaiɗaiku sai ya ce kai ku saurara ku ji, wa kullukum ra'in, dukkanku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkanku za a yi muku tambaya akan wannan kiwon ranar alkiyama. Yana daga cikin abin da kowane mumini, kowace mumina ya kamata ta mai da hankali a kansa, tana kwana tana tashi da tunaninsa, shine tambayoyin da za a ma mutum a gaban Allah ran da suka haɗu da Allah. Domin ba tambaya ba ne da kawai in an maka za ka wuce, tambaya ne da sai ka ba da amsar tambayan bisa imani da kuma ayyuka na alkhairi. To a cikin wannan hadisi, 'yan uwa, annabi sai ya ambaci kiwo da aka ba wa ya mace. Abu na farko, annabi ya ce kula da mijinta, kula da gidan mijinta. Abu na biyu, annabi ya ce kiwon 'ya'yanta, 'ya'yansa da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shi. Waɗannan ababa guda biyu nassi ne ya ambata su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ambata su cewa duk wata 'ya mace a ranar alkiyama Ubangiji zai tsayi da ita ya tambaye ta akan waɗannan ababa guda biyu. Annabi kuma ya ambata su a matsayin kiwon waɗannan ababa aka bata. Abu na farko shine mijin aurenta, abu na biyu 'ya'yanta. Yayi kika zauna da mai gidanki? Yayi kika kula da mai gidanki? Yayi kika kiwaci cikin gidanki? Domin wannan mijinkin, wannan aure da yake kankin, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata ma wata mata game da sha'anin mijinta, ya ce fa innahu jannatuki wa naruki, shi mijinki shine wutanki, shine aljannarki. Babu wani abu da ya mace za ta yi bayan sauke hakkin Allah subhanahu wa ta'ala Na tsantsanta bauta da kaɗaita Allah da bauta, babu wani hakki da yake kanta mafi nauyi wadda in ta yi kuskure ko ta samu sakaci game da al'amarin wannan hakkin, al'amurra za su dame mata tun a nan rayuwar duniya kafin haɗuwanta da Allah, shine hakkin mijinta, hakkin mijinta, hakkin mijinta, hakkin mijinta. Akwai hadisin Abdullahi bin Abi Aufa, al'imamu Tirmidhi ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Annabi ya ce, na rantse da wadda ran Muhammadu ke hannunsa. Wa kenan? Allah. Ya ce, la tu'addi mar'atu haqqa rabbiha hatta tu'addi haqqa zawjiha. Annabi ya ce, na rantse da wadda raina ke hannunsa, ya mace ba za ta sauke hakkin ubangijinta ba har sai ta sauke hakkin mijinta. Ma'ana, hakkin Allah ba zai fita a gunta ba har sai hakkin mijinta ya sauka. Ma'ana, Ubangiji ya gwama tsakanin hakkinsa da hakkin mijinta. Domin da yawa matsalar da ake samu, wata duk duniya ba wadda ta rena kamar mijin aurenta. Za ta iya ragar ma kowa, za ta iya saurara ma kowa, kowa zai iya mata magana ta ji ko ta fahimta, amma banda mijin aurenta. Shi wannan mijin naki, shi wannan mijin naki shi ne mutum mafi kima a rayuwarki, shi ne mutum mafi daraja a rayuwarki. Baki da wani abu a rayuwa bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake da nauyin hakki a kanki kamar hakkin mijin aurenki. Idan kika bi Allah, kika bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kika kyautata aurenki, kika sauke hakkokin mai gidanki a kanki, za ki dace da rahamar Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wata mace ta sani cewa aure ba ƙaramin al'amari ba ne a game da al'amarinta. Ta sani cewa babu wani abu, babu wani abu da zai yi saurin kusanta ta da Allah cikin dukkan alaƙoƙi da take yi da bayin Allah kamar kyautata alaƙarta da mijin aurenta. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe mazajenku, ku kula da mazajenku, ku yi biyayya wa mazajenku domin samun rahamar Allah. Shi aure ba ana yin sa ne don a more ko kuma don fashion ba, ana yin aure ne don a bauta ma Allah da shi. Sannan hanya ne mafi sauƙi ga ya mace ta dace da rahamar Allah, ta dace da rahamar Allah. Ku kyautata wa mazajenku, ku kyautata wa mazajenku, ku kyautata wa mazajenku, ku kyautata addininku. Addininku ne zai kyautata, addininku zai kyautata ne lokacin da addininku ya tsayu akan turbar biyayya wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sauke hakkin mazajenku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisai da yawan gaske ya kwatanta matsayin miji da ababa masu nauyi a rayuwar ya mace, wadda babu wani abu da mace take da shi a rayuwa mafi nauyi a kanta cikin alaƙarta da bayin Allah kamar mijin aurenta, wajen kyautata mishi da tsayuwa wajen faranta mishi, tsayuwa wajen ganin al'amuran rayuwarsa ya tafi akan daidai. Annabi ya ce kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta. Mai kiwo a gidan miji ma'ana ita ce mai kula da mijinta a cikin gidanta. Sannan za a tambaye ta ranar alkiyama yadda ta zauna da mijin aurenta. Ya tabbata a cikin hadisin al'imam al-Bukhari, hadisin Abu Huraira, wani sallar kusufi, wata sallar kusufi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, wadda aka bijirar mishi da abubuwa a cikin wannan sallar. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, wa uritun nara. Annabi ya ce an nuna mini wuta, na ga wuta.
Falam ara kal yaumi manzaran qattu afza. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitarwa da ɗaga hankali, annabi ya ce, kamar wuta ba. Wa ra'aitu akthara ahliha an-nisa. Annabi ya ce sai na ga mafi yawan ma'abutanta, mafi yawan 'yan wuta, annabi ya ce sai na ga mata ne. Qalu bima ya Rasulullah? Sahabbai sai suka ce saboda mai manzon Allah, me yasa mata suka fi yawa a wuta? Annabi sai ya ce bi kufrihinna, saboda kafircewarsu. Kalu, sai sahabbai suka ce a yakfurna billahi ya Rasulullah, kafircewa Allah mata suke yi? Annabi sai ya ce yakfurnal ashir, yakfurnal ashir. Annabi ya ce butulcewa da cutarwa ga abokan zamansu, mazajensu. Wa yakfurnal ihsan. Annabi ya ce kuma suna da butulce ma kyautatawa. Lau ahsanta ila ihdahunna dahara kulla, annabi ya ce inda zaka kyautata wa ɗayansu iya tsawon zamani baki ɗayansa, sun mara'at minka shay'an, sai ta ga wani abu da bai mata daɗi ba tattare da kai, qalat, za ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu, ni ban ga wani alkhairi tattare da kai ba, ma'ana ban ga wani alkhairin zama da kai ba. A cikin wannan hadisi ababa biyu shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. An nuna mishi wuta. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitarwa da ɗaga hankali irin wuta ba. Annabi ya ce amma sai na ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Duk mace da ta yi imani da Allah da ranar alkiyama, take da natsuwa da hankali, wannan hadisin kaɗai ya isa ya zama mata damuwa a rayuwa. Wuta, wuta, wuta. Annabi ya ce kuma ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Ashe abin da ke kanki a matsayinki ta mai hankali shine ki ga kin kuɓutar da kanki daga wannan azaba ta Allah. Kin yi tsayuwan daka ki ga ke baki samu kanki a cikin waɗannan gayyan mata da za su shiga wuta ba. Take sai aka tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai me yasa mata suka fi yawa a wuta? Annabi bai ce saboda ba su karatun alkur'ani, annabi bai ce saboda ba su saka hijabi ba, annabi bai ce saboda ba su azumin nafilfili ba, annabi bai ce saboda ba su kyautata wa makwabtansu ko iyayensu ba. Annabi ya ce yakfurnal ashir, abin da ya sa mata suka fi yawa a wuta, annabi ya ce cutar da mazajensu. Domin za ka samu wata duk abin da ta sani na bakar magana ko mummunar magana ko wata kalma ta cutarwa ya ƙare ne akan mijin aurenta. Za ta gaya wa mijinta munafiki, za ta ce wa mijinta azzalimi, dukkan maganganu mafiya cutarwa a rayuwa. Za ka samu inda za a ƙirga cutarwanta a rayuwa akan bayin Allah, za ka samu mijinta shi ya fi ɗiban kaso mafi yawa na cutarwanta. Wata mijin yakan ajiye ta baki da baki ce mata wacce abin da kike yin nan yana cutar da ni, amma bai dame ta ba. To annabi ya ce wannan shine ya fi kai mata wuta. Wata mijinta zai fita, ita ma ta fita. Wata za ta ɗebi abincin mijinta ta sayar. Dukkan ababen da zai zan cutuwa, saba ƙa'ida na shari'a a zamantakewan auratayya, ita akai take. Annabi ya ce yakfurnal ashir, butulci, kafircewa ma mazajensu. Annabi sai ya ce wa yakfurnal ihsan, ga kuma butulce ma kyautatawa. Waɗannan ababa guda biyu su annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata. Dama tsarin musulunci duk inda ka ji wata cuta da maganinta. Da ya ce mata sun fi yawa a wuta, da aka tambaye shi ya ce kawai ku yi ta addu'a. To kin ga ke baki san ta ina da ki fara ba, amma sai ya faɗi ga matsalar da ita ce ta zama sanadi na kasancewar mata su ne mafi yawa a wuta. Ashe kin ga duk wacce take buƙata za ta iya yi wa kanta ƙiyamun laili. Abu na farko shine cutar da mijinta.
Abu na biyu shine rashin godiya, rashin yabawa, butulcewa makyautatawa da miji zai yi wa mace. Wannan yana daga cikin abinda al'adar da yawa na matayenmu yake gudana a kai. Yanzu yadda mata suka taru, inda za ka samu wacce mijinta tana tare da mijinta, mijinta ya kai ta haji, ta yi haji, ta yi umra, ko ya saya mata mota, ko ya kai mahaifiyanta hajji, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, za ka samu wannan baya daga cikin abin da zai ƙara mai daraja a cikin zamantakewar. Wato inda za ka samu wacce ita mijin da ƙyar yake ba ta abinci, to ba da ka samu wacce kuma aka ɗauke mata komai ta fi ta biyayya a gidan aure ba, sai ɗaiɗaikun waɗanda Allah ya musu rahama. To waɗannan ababa guda biyu, 'yan uwa, su ne ababen da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata suka zama sanadi na yawan mata a wuta. Abu na farko, cutar da mazaje. Abu na biyu, butulci mai kyautatawa da mazaje suke muku. Idan waɗannan ababa su ne suka zama sanadi na kasancewar mata mafi yawa a wuta, to yanzu dai kun ji, kuma wuƙa da nama yana hannunku. Allah kuma baya daga cikin tsarinsa wani ya ce zai bi Allah, Allah ya ce bana so ka bi ni. Idan kin tuba kin gyara, Allah zai karɓi tubanki. Idan kin tuba kin kyautata, Allah zai karɓi kyautatawanki kuma ya daidaita miki al'amarinki. Abu na biyu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata a cikin wannan hadisi shine kiwon 'ya'ya da Allah ya ba ku. 'Ya'yanku ababen kiwo ne gare ku. 'Ya'yanku ababen kiwo ne gare ku. Babu ɗa daga cikin 'ya'yanki gaba ɗaya da ba za a tsai da ke a miki tambaya ɗaya bayan ɗaya akan waɗannan yara ba. Ba ki da wani ɗa ko wata 'ya daga cikin 'ya'yanki da ba za a tsai da ke a miki tambaya a kansu ba ranar alkiyama. Annabi ya ce wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Kowace mace mai kiwo ne a gidan mijinta da 'ya'yansa. Waɗannan 'ya'ya da suke kai kawo a tsakaninku, kowane ɗa ɗaya za a tsai da ke a miki tambaya a kansa ranar alkiyama. Kuma dai kin san ba sunayensu za a tambaye ki a ce ki wuce ba, rayuwarsu, tarbiyyarsu, yadda al'amuransu ya kasance. Idan kuma aka samu tangarɗa da sakaci daga wajenki wajen tarbiyyar waɗannan 'ya'yan, to fa akwai matsala a ranar alkiyama. Ki tsaya ki yi tarbiyyar 'ya'yanki tarbiyya na addini, ki yi tarbiyyar 'ya'yanki tarbiyya na mutunci, domin Allah zai tambaye ki a kansu ranar alkiyama. Ki tsaya ki yi tarbiyyar 'ya'yanki, ki zam uwa ta gari, ki zam uwa da za ta iya yaye 'ya'ya masu albarka a cikin al'umma, wadda addini zai yi alfahari da su, wadda al'umma za ta yi alfahari da su, wadda addini zai yi alfahari da su. Ki tsaya ki yi tarbiyyar 'ya'yanki tarbiyya na gari. Ki sani waɗannan 'ya'ya Allah zai tambaye ki a kansu ranar alkiyama. Ki sani waɗannan yara Allah ya baki su tun su 'ya'yan ba su san su suwane ne ba. Duk abin da suka sani a rayuwa sun sani ne ta hannunki da mahaifinsu da kuma al'ummar da kuka rayu a tsakaninsu. 'Ya'yanku kiwo ne a kanku, 'ya'yanku ababen kiwo ne. Za a tsayi da ku a tambaye ku akan 'ya'yanku ranar alkiyama. Ke da yau kike ƙarƙashin rayuwa har yanzu Allah ya ƙara miki dama na rayuwa, ki farka ki ɗauki mataki akan abin da ya ɓaci, wadda kuma al'amarin 'ya'yan yake daidaice, ki yi tsayuwan daka ki nemi taimakon Allah a kai. 'Ya'yanki Allah zai tambaye ki a kansu ranar alkiyama. Idan aka samu tangarɗa akan wannan kiwo da aka baki, to kuma za ki fuskanci matsala a ranar alkiyama. Abu na gaba Ba wadda yake iya ba da tarbiyya sai mai tarbiyya. Suna cewa faqidu shay la yu'ti, wadda bayi da abu ai ba zai ba da abin ba. Matsalar da kuke samu shine kuna sakaci matuƙa, kuna sakaci matuƙa a game da abin da ya shafi tarbiyya. Duk jama'ar da kika gani a wannan babban birni na Difa, wannan ya fito ta nan, wannan ya fito ta nan, wancan zai yi can, mahaifiya ce ta haife shi. Dukkan ababen da suke faruwa, dukkan ababen da suke faruwa da matasa, iyayensu su ne masu renonsu, su ne masu kula da su. Su ne masu renonsu, su ne masu kula da su. Idan kuka zam nagartattu, al'umma ta zam nagartacci. In kun zam nagartattu, al'umma ta zam nagartacciya. Yau iya waɗanda kuka taron nan, inda za ku haɗu ku dunkule ku ce za ku gyara, dole birnin nan ya gyaru. Domin ku ne iyaye, ku kuke haifan 'ya'yan maza da mata, ku ne kuke ɗaukan ɗawainiya na renonsu da tarbiyyarsu kafin iyaye maza su sa hannu a cikin al'amari. Ku yi ƙoƙari ku gyara, ku yi ƙoƙari ku yi tsayuwan daka, ku yi ƙoƙari ku ba da gudumawa, mafi girman gudumawa, domin samar da canji a babi na tarbiyya da tsayuwa akan addini a cikin al'umma. In kun ce za ku ba da wannan gudumawan, al'ummar za ta samu daidaituwa da izinin Allah. To amma matsalar shine ke kanki baki tsaya a tsari na tarbiyya ba, balle a yi tunanin ke ma ki ba ma 'ya'yanki tarbiyya. Yau za ka samu uwa tana da 'ya'ya, wata 'ya'yanta biyar, wata shida, wata tana da 'ya'ya 10, amma bata bar taɗi a gaban 'ya'yan tana musu ƙarya ba. Kai takan zo ta yi magana da uban 'ya'yan, lokacin da take magana da shi 'ya'yan sun san ƙarya mama take yi wa mahaifinsu. Yaushe wannan matan kuma za ta zo ta ce ma 'ya'yanta mai ƙarya zai shiga wuta? Ita ma da aka bata amanar ta kiwace su, ita ma bata bar ƙaryan ba tukunna, balle ta dawo kansu ta ce za ta hana su ƙarya. Wannan yaushe za ta sauke wannan amana da aka bata na reno da kiwon waɗannan 'ya'yan? Wata har yanzu bata bar ɗauke-ɗauke ba, to yaushe za ta hana 'ya'yanta? Ita kanta in ta ga abin da ba nata ba za ta iya sata. To yaushe wannan kuma ta tsayu wajen ganin ta hana nata? Wata tana harka da bokaye, wata tana harka da 'yan tsibbu, wata tana dukkan irin waɗannan ababen. To yaushe wacce take kan wannan turbar, wacce take kan wannan turbar, yaushe wacce take kan wannan turba za ta iya renon wani ɓangare na al'umma? Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani ku iyaye mata, ku ne, ku ne, ku ne tushe, ku ne jigo a ɓangare na tarbiyya. Idan kuka tsayu da abin da aka ɗora muku, idan kuka tsayu da wajibi da hakkokin da suke kanku, za ku ba da gagarumar gudumawa wajen ci gaban addini da kuma nasarar al'umma baki ɗaya. Idan kuka jaye hannu, kuka noƙe, al'ummar za ta faɗa mafi munin yanayi, sannan kuna daga cikin wadda za su ɗanɗani sakamakon wannan musiba. Idan baki gyaru ba, idan baki gyaru ba, idan baki gyaru ba, wa da ki gyara? Ba zai yiwu ba. Yau za ka samu uwa an ce ɗanta ya je ya ɗauki wani abu, wata har kuka take yi, tana kuka tana dukansa saboda ɗanta ya yi sata, amma ita ma bata bar satan ba. To yaya za a magance wannan matsala? Ba zai yiwu ba. Saboda haka wanda yake so ya yi tarbiyya da gaske yake yi, wanda yake so ya ba da tarbiyya to da gaske yakan tsaya don ganin ya sauke nauyin abin da aka ɗora mishi na wannan kiwo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata. Bayan an yi Fathu Makka, Sahabbai sun zo sun yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An sanya sharuɗa wadda su ne za a cika domin karɓar mubaya'a. Bayan sun gama, mata su ma suka zo suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah sai saukar da aya ta musamman a gaya musu wacce za ta yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai ta cika waɗannan sharuɗa kafin a karɓi mubaya'a. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala Allah yushrikna billahi shay'a. Allah ya ce ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan mata muminai suka zo za su maka mubaya'a, sun yarda kai manzon Allah ne, sun mara maka, suna tare da kai. Allah ya ce to sharaɗin farko ala Allah yushrikna billahi shay'a, ya zam mubaya'ar sun za a karɓe ta ne da sharaɗin ba za su yi shirka da Allah ba. Duk wacce ta yarda Allah shi ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, ta yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne, shi ya kamata a kaɗaita da yi wa biyayya, ta tsayu akan haka. To daga cikin sharaɗin karɓar mubaya'arta ala Allah yushrikna billahi shay'a shine ba za su yi shirka da Allah da komai ba, ba za su yi shirka da Allah da komai ba. Ba za ki shiga harkan tsafe-tsafe ba, ba za ki yi hulɗa da bokaye ko 'yan tsibbu ba, ba za ki shiga harkan ƙulumboto da waɗannan ayyuka na kafirci ba. Ala Allah yi shirkna billahi shay'an. Na farko, duk wacce take so annabi ya karɓi mubaya'arta, to akwai sharaɗin ba za ta yi shirka da Allah ba, ba za ta yi shirka da Allah ba. Yau waɗansu mata sun fantsama cikin sihirce-sihirce. Wata tana so ta sihirce mijinta, sai yadda take so ta yi da shi ya yi. Wata ta fada harkan bokaye saboda kishiya, wata ta fada harkan bokaye saboda 'ya'yan miji wadda ba nata ba, wata ta shiga harkan bokaye saboda tana so ta shiga harkan kasuwanci da dai ababa daban-daban mashaban. Yau har ta kai ma 'yan mata sukan je wajen bokaye akan samari. To yana daga cikin sharaɗin karɓar mubaya'ar kowace mace shine ala Allah yi shirkna billahi shay'an, ba za su yi shirka da Allah ba. Wala yaznin, sannan ba za su yi zina ba. Wala yasrikna, ba za su yi sata ba. Sata, ya mace a ce barauniya ce, kashi ne, karanta ne. Ya mace a ce za ta yi sata. Waɗansu malamai suka ce yana daga cikin ɗabi'ar da ake shayar da yara shi a lokacin da ake shayar da su shine ɗabi'a ta sata. Duk matar da za ta yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin sharaɗin karɓar mubaya'arta to ya zan ba ɓarauniya ba ce, ba za ta yi shirka da Allah ba, sannan ba za ta yi sata ba. Ki sani, duk lokacin da kika yi yunkurin ɗaukan wani abu da ba naki ba, to kin karya ƙashin baya na mubaya'arki wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kin fesa wani mummunan guba akan 'ya'yanki. Wala yasrikna, banda sata, banda sata, banda sata. Wala yaznin, sannan ba za su yi zina ba. Yana daga cikin sharaɗin da ayar ta zo da shi akan karɓan mubaya'ar kowace ya mace, wala yaznin. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta wannan gaba na wala yaznin ma waɗannan mata, Hindu sai take cewa a wataznil hurra, Hindu sai ta ce, ashe dama ya tana yin zina ne? Ya ba baiwa ba, a auri uwarta aure na sunna kuma ta yi zina. Hindu ta ce, to dama ana samun haka ne? Ya ba baiwa ba ta yi zina. A wata hurra. Hindu da ta ji wannan sharaɗin ta ce, to dama ya tana yin zina ne? Ya ba baiwa ba, uwarta aurenta aka yi, aka ɗaura aure na sunna ta yi zina. Hindu ta ce dama ana samun haka ne? To da yau tana nan, da ta ga yanzu 'ya'yan ne masu yin zina. Wata tana gaban mahaifiyarta, tana gaban mahaifinta, a ƙarƙashin wannan tsarin take zinace-zinacenta. Babu wani tabo, ba wani tabo da ya mace za ta yi makanta mafi cutar da ita a rayuwa kamar zina. Yana daga cikin mafi munin al'amari, mafi munin al'amari, mafi munin al'amari da ya mace za ta jefa kanta a ciki shine zina. Shine zina. Babu yadda za a yi wani wadda yake son ki so na gaskiya, son da yake ɗauke da ƙauna, ya nemi kuma ya zina da ke. Ƙarya ne, ba zai yiwu ba. To amma ɗaya daga cikin matsalar da mata suka faɗa mafi muni, ba su iya gane waɗanda sha'awarsu kawai suke yi da kuma waɗanda suke son su a matsayin matan aure. Duk wadda zai neme ki da fajirci, duk wadda zai neme ki da fajirci, ƙarya ne a ce yana son ki, ba zai yiwu ba. In yana son ki, to yana so ya ga darajar ki da ƙimar ki. Yau a yadda kuke taron nan, ba wadda bayi so a ce matarsa ita ce tafi iya karanta Alkur'ani. Ba yadda za a yi wani a cikin anguwa a ce matarsa ita ce mafi fajirci a anguwan. Shi yasa na daga cikin matsalar da muka tsunduma a cikin mafi muni. Za ki ga ya a gidansu, a gaban uwarta da ubanta, takan ɗauki hotunan tsiraicinta tana tura wa mazaje. Ba zai yiwu ba. Wadda yake son ki, wadda yake ƙaunar ki, wadda yake son mutuncinki, ƙarya ne ya nemi ki ɗauki hoton tsiraicinki ki tura mishi. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu. Shi kuma wadda yake cewa ki tura mishin, ran da ya kama ƙanwarsa ko ‘yarsa tana turawa, a ranan sai ta gane da shayi da ruwa ake shayi. Ashe kema don bayi ganinki da kima ne. Yanzu ita ƙanwarsa ko ‘yarsa da zai ɗauki mataki a kanta don yana son ta ne, bayi so rayuwanta ya lalace. Babu wani mutum kowaye da zai nemi ki tura mishi hoton tsiraicinki kuma a ce masoyinki ne, ƙarya ne. Dukkan masoyinka dole ya yi yunƙuri wajen kare maka mutuncinka, wajen tsayuwa akan yadda za ka samu ci gaba da alkhairai a cikin rayuwa. Saboda haka Hindu take ta, ashe ya tana zina, ashe ya tana zina. Ku guji zina. Dukkan hanyoyi da za su kai ki zuwa ga zina, ki nisance su. Karki yadda, karki gamsu cewa duk wanda zai neme ki da fajirci masoyinki ne, ba haka ba ne ba. Saboda ka kame kai daga zina, kame kai daga zina yana daga cikin sharuɗan da Allah ya gindaya na karɓan mubaya'ar ya mace. Wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, sannan ba za su kashe 'ya'yansu da suka haifa ba. Irin abubuwa da suka faru, miyagun ayyuka a lokacin jahiliyya, musamman kashe, bisne, turbuɗe 'ya'ya mata. To ya zama daga cikin sharaɗin shine ba za ta kashe ɗanta ko 'yarta ba. Wala ya atina bi buhutanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, sannan ba za su zo da wani ƙire tsakanin hannayensu da ƙafafunsu zuwa gidan mazajensu ba. Jumhurin malaman tafsiri suka ce ba za su shigo da wani ɗa Da ba ɗan mijin ba cikin gidan, ta tsinci ɗa ko ta samu ɗa a waje ta shigo da shi gidan mijin. Wa'yansu ta hanyar zinace-zinace sun shigo da 'ya'ya da yawa cikin gidajen mazajensu. Domin wannan musifan ba wai ta taƙaita ne kawai akan 'yan mata ba, har matan aure. Akwai matar da take yin zina da aurenta, da aurenta ta je ta yi zina. To yana daga cikin sharaɗin shine ba za ta je ta tsinto wani yaro daga waje ta rikidar da shi ta shigo da shi cikin gidan mijinta ba. Ba za ta ɗauko ciki daga waje ta shigo da shi cikin gidan mijin ba. Ba za ta je ta yi zina ta shigo da wannan daudar cikin gidan miji ba. Wala ya asina fi ma'ruf. Sannan ba da su saba maka cikin umarni da alkhairi da kake musu ba. Idan ka ce su yi, da su yi. Idan ka ce su bari, za su bari. Fa bayi hunna, to ka musu mubaya'a idan sun karɓi wannan sharuɗa da aka gindaya musu. Fa bayi hunna wastaghfir lahunna Allah, sannan ka nema musu Allah gafara. Inna Allah gafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Ƴan uwa masu albarka, waɗannan ababa guda biyu aiki ne gagarumi, aiki ne babba da yake kanku ku yi tsayuwan daka ganin kun sauƙi. Kula da mazajenku, tarbiyyan 'ya'yanku. Kula da mazajenku, tarbiyyan 'ya'yanku. Kula da mazajenku, tarbiyyan 'ya'yanku. Akwai 'yar da za ka samu, 'yar ita 'yar ita 'yar ita ce za ta je tana neman addu'a, a yi addu'a mamanta, mamanta tana da ƙarya. Haka ne. Mahaifiyar za ta yi baƙuwa, suna taɗi da baƙuwan, 'yar tana gefe, ta san abin da wannan mahaifiyar ta take gaya wa baƙuwar ƙarya ne. Wata za ta ce mata, "Kai mama," ce mata. To yanzu kin ga ba yanzu uwar ce mai tarbiyyar 'yar ba, 'yar ce take neman kuma a yi tarbiyyar wata. Saboda ku ji tsoron Allah, ku tsaya akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta muku. Wannan shine abin da mata magabata suka yadda da shi kuma suka runguma, aka samu al'umma a bar alfahari. Duk waɗannan magabata da kuke ji ake cewa wani sahabi ne, wani tabi'i ne, wani tabi'u tabi'in, wannan kaza kaza kaza, duk iyayensu suka tsaya akan al'amarinsu, suka zama mazaje gwaraza. Duk wannan su al'imamu Malik da sauransu da ake ambatawa, za ki ga gudumawar da uwar take bayarwa wajen ganin ya zama nagartacce. Amma a ce a cikin gari 'ya'yanki da su ake haɗa hannu wajen gayyato mawaƙa a gari, kin ga ai akwai matsala. Saboda ku ji tsoron Allah, ku ba da gudumawar ku iya ƙarfinku, saboda a gudu tare a tsira tare. Tabbas ku iyaye mata, idan kuka ce za ku tsaya a kan ƙafanku wajen ganin an samar ma al'umma kyakkyawar makoma, to tabbas wannan matsayi zai ba da gagarumar gudumawa wajen cin nasara. Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyarku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa Malam Ahmad Tijani Yusuf Guruntum da alheri akan wannan nasiha qayyima. Muna fatan Allah ta'ala ya sa idan kunne ya ji ya zama to jiki ya tsira. Kamar yadda aka sani kuma malam ya ƙara ambatawa, mace ita ce al'umma. Idan ta gyaru, gida ya gyaru. Muna fatan Allah ta'ala ya sa kamar yadda aka zo takanas ta Kano domin sauraron wannan wa'azi, ya sa mu yi aiki da shi, kuma Allah ta'ala ya sa ya zama to sanadiyar tsiran mu duniya da kiyama.
Amin.
Kafin mu amsa tambayoyi, Malam Dr. Mansur Isa Yelwa zai ta'aliki akan karatun da malam ya gabatar. In ya so sai mu amsa tambayoyi da suka sawwaka, domin suna da yawa, ba duka za mu iya amsawa ba, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. ‘Yan uwana musulmi maza da mata,
Générateur ne ko? Alaikum salam. Nan baya yi fa.
Matsala ne ya samu.
Bai.
Automatic ne da shi da kanshi.
Kamar automatic ne wanda ba daga ya tashi yake ɗauka. Sai zama yanzu ya samu matsala. هناك أسئلة غريبة. هناك أسئلة غريبة.
Haba. Kai za ka amsa su ai.
A'a.
A'a, da gaske kai za ka amsa kayanka.
Yawwa. Muna. Me kona? Dattijo ya zo.
Yawwa. Ai, ya mana ai shi ne.
هذا جوالك؟ جوالك ولا
لا، مو جوالي. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi maza da mata da muka haɗu a wannan masallaci na Uthman ibn Affan a nan birnin Difa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasiha da faɗakarwa da tunatarwa da muka ji daga bakin Abu Abdurrahman Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, Allah ya albarkace mu da abin da muka ji, kuma ya sa ya zamo mai amfani a gare mu duniyar mu da lahirar mu. Da safen nan muke zantawa da malam, muna taɗi akan matsalolin cikin gida da da yawa daga cikin mata Aka jarrabe su da wannan matsala, wanda ina tsammani yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa malam ya muku nasiha, ya nuna muku wuta tsagwaronta daga harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don ku guje ta. Malam ya ce wani malami a garinmu yana ƙoƙarin gyara wani al'amari da ya faru a cikin wani iyali, cewa miji ne da matarsa. Wannan mata ta kai makura wajen munin hali da miyagun ɗabi'u da kuma tsananin cutarwa ga mijinta, wanda har abun ya kai ga tana ƙoƙarin raba tsakaninsa da 'ya'yansa, domin kullum tana nuna wa 'ya'yansa cewa babansu ba mutumin kirki ba ne. Wannan ya sa wata rana mijin yana ƙoƙarin gyara wannan matsalar domin a gano bakin zaren, yana nasiha wa 'ya'yan, yana ƙoƙarin yadda zai haɗa kansu. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yan yake cewa, ko da ana zaluntar uwarmu. Wannan ya nuna koyaushe uwarsu tana nuna musu ubansu ba mutumin kirki ba ne, kuma duk abin da ubansu yake yi ba alheri ba ne, don haka 'ya'yan kar su taɓa ganin alherin uban. Yanzu wannan ya nuna cewa ba ta tsaya akan cewa mijin ma ra'aitu minka khairan qattu ba ne, tana cewa 'ya'yanta ne antum lam tarau min abikum khairan qattu, kuma ba ku taɓa ganin alheri ba daga babanku, duk abin da babanku yake yi sharri ne, saboda shi azzalumi ne, ya cuce ni kuma yana so ya cuce ku. Wannan abin ya sa 'ya'yansa suka ginu akan wannan. Uban nan ransa ya ɓaci har ya bakar addu'a wa ɗansa, yake ce wannan abin da ka gaya mun da kake gani kamar cutar mahaifiyarka nake yi ko? Sai ce to ina maka addu'a Allah ya jarrabe ka a rayuwarka ya baka mata irin uwarka. Daga bayan mutumin abin ya zo ya dame shi, yake cewa ba mamaki ɗan nan in Allah ya masa wannan jarabawar shi ba zai iya ɗaukawa ba kamar yadda ni na ɗauki uwarsa, na haƙura da ita har ya tashi ya gan mu tare. Inda ya san irin cutarwar da take mu, da ta yiwu ta kai yadda ban jira an haife shi ba na rabu da ita. To wannan maganar da malam ya zo yana ginawa a yau, sai na ga gaba ɗaya kamar yana yi akan irin wannan matar. Na ce kai co, wato yanzu akwai irin waɗannan matan. Kai co da macen da aka haife ta musulma, tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tu'minu anna lillahi aljannata wan nar, ta yarda Allah yana da wuta da aljanna, kuma ta yarda duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan ya ga mata sun fi yawa a cikin wuta, ba zaurance yake yi wa mata ba kuma ba da wasa yake yi ba, don ba a wasa da wuta. Amma ta kasa gyara halinta, ta risina a gaban mijinta ta nemi aljanna. Wannan labarin da malam ya bayar ba shine misali ɗaya ba. Inda za a tada ku ɗaya bayan ɗaya ku ba da misalai akan matan da kuka sani masu irin wannan halin, ta yiwu har mu tashi a nan ba ku gama ƙirga masu irin wannan halin ba. Ashe ya nuna har yanzu bai kamata a daina wa'azi wa mata akan gargaɗinsu su yi ƙoƙarin tsare kansu kar su shiga wutar Allah saboda saɓa wa mazajensu ba. Yanzu don Allah kuna mata Ahlus sunna, kun ji aya kun ji hadisi. An daɗe tun lokacin da aka fara da'awar sunna a ƙasashenmu, aka fargar da mata daga barcinsu suka fara zuwa makarantun islamiyya, suka karanta ƙur'ani, suka karanta hadisi. Amma wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah? Ya za ku rinka butulci bayan kuna jin ayoyin Allah kuna zuwa makaranta? Ba abun mamaki ba ne in an samu wadda ba Ahlus sunna ba ta yi haka. Amma ya kuna matan sunna za a samu matar sunna ta saba wa mijinta? Za a samu matar sunna ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi zakka, ta yi ta je hajji, ta bi iyayenta, amma akan mutum ɗaya ta shiga wuta.
Duk mutanen unguwarsu, kamar yadda malam ya ce, ta yiwu kowa yana yabonta, amma mijinta ne kaɗai baya yabonta. Kuma an ce mabuɗin aljannarta a hannunsa yake, amma ta kasa karɓa, kuma tare suke kwana tare su tashi, ta kasa karɓa a hannunsa. Tir da wannan matar wallahi. Yau inda za a ce mabuɗin aljanna yana hannun mutanen unguwarku ne gaba ɗaya, ki zaga gida-gida kina ƙoƙarin nema, ta yiwu ki sha wahala. Amma a hannun mutum ɗaya, kuma jiya tare kuka kwana a ɗaki ɗaya, shekaran jiya ma haka, gobe ma haka za a yi, amma ki kasa karɓan makullin aljanna a hannunsa. Yanzu wai mata, har yanzu ba ku waye da za a daina muku wa'azi akan biyayya wa maza ba? Ni billahi lazi na ɗauka in dai aka haife ki a gidan mahaifiyarki, kika tashi kika ga yadda darajar aure take, kika ga duk gidanku kowa yana bin mutum ɗaya, ke kuma a ɗauke ki a kai ki wurin irin wannan mutumin, ke ki kasa yin abin da mahaifiyarki take yi in ta gari ce, ki kasa shafawa gemunki ruwa idan kin ga mahaifiyarki ita ba daidai take yi ba, ki kasa gane wannan abin da ba sai an je islamiyya ake ganewa ba, kuma kuna zuwa islamiyyar ana karantar da ku wannan. Har yanzu mata ba za a daina musu wa'azi akan biyayya wa maza ba? Ni na ɗauka yanzu kukan mata wallahi sai dai a fara muku magana akan yadda za ku rinka tara arzikin da za a rinka gina addini da shi a waje, amma kun gama da tarbiyyar cikin gida. Sai dai a fara neman gudumawarku akan yadda za a yi tarbiyyar matan da ba su zama Ahlus sunna ba, amma yanzu kuma tarbiyyar kanku, tarbiyya shakhsiyya, har yanzu ba ku samu ba. Menene amfanin zuwa makaranta? Menene amfanin wayewa ne idan baki waye akan yadda ke zaki ceci kanki daga wuta ba? Wata matsalar ta ita ce za ta ce ai mijina ne baya da kirki, ai mijina ne duk wannan abin da ake faɗan, ai sai kin samu miji na gari kafin ke ma za ki zama ta gari. Na ce kai co, Allah ya ji ƙanna na Asiya, ita mijinta kafiri ne kuma shine Fir'auna, amma wallahi duk da fajircin Fir'auna sai da ta samu aljanna. Ƙarshen fajircin mijinki wallahi ba zai kai Fir'auna ba. Wata za ta ce ai mijina shi baya kawo kuɗin cefane ne, mijina ai ina shan wahala ne a gidan. Na ce kai co, Allah ya ji ƙanna na Fatima 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mijinta ya aure ta baya da kuɗin da zai iya ɗaukar nauyin walima, sai da abokai suka haɗa kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la budda lil ursi min walima, dole sai an yi walima. Ya ce ba na da kuɗi. Yan uwa suka haɗa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, an yi auren nan baya da jarin da zai ba da komi. Kuɗin sadakinsa ma sai da ya saida wato dira ɗinsa wanda yake yaƙi da shi kafin ya samu kuɗin da zai biya kuɗin sadaki, garkuwarsa. Amma Nana Fatima ta zauna ta yi biyayya duk da gata irin ta babanta, duk da gata irin ta mahaifiyarta, amma ta rinka wahala ta yanda har hannunta suna goruna saboda niƙa kafin ta dafa abincin da za a ci ita da 'ya'yanta da mijin. Ta koma gidan mahaifinta, mahaifinta akwai kuyangi da zai iya bata, ta ce a bata su taya ta aiki, aiki ya mata yawa. Manzan Allah sallallahu alaihi ya bata tasbihi 33, hamdala 33, kabbara 34 a madadin a bata baiwa. Ta yi haƙuri a wannan rayuwar har zuwa lokacin da ta bar duniya. Bata samu ta ji daɗi ba, amma sai da ta samu aljanna, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa ta sarauniyar matan aljanna, duk da mijinta bai da ko sisi. Ina rantsuwa da Allah, da yawa daga cikinku a yau mazajenku sun fi wadata sama da Sayyidina Ali, amma ta yi biyayya, ta yi haƙuri. Wata za ta ce mijinta ayyukan gida sun yi mata yawa ne, shi yasa ta rena shi. Na ce kai co, Allah ji kanna na Asma'u bintu Abubakar, yarna na Aisha, Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya. Mijinta bayan ta gama aikin gidansa, ta gama sauke haƙƙinsa, har tana yi haƙƙin da Allah bai ɗora mata ba, shine kula da dabbobinsa. Za ta yi tafiya ta kilomita 12 ta je ta ɗebo kayan kara tana kawowa gida domin ta ciyar da dabbobinsa. Shi kuma ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Az-Zubair ibn al-Awwam. Yanzu wannan aikin kula da dabbobin yana cikin wajibanta?
Yana cikin abin da Allah zai tambaye ta idan dokinsa ya mutu bata ci da shi ba? Amma ta gama da aikin gida, tana yin na waje, kuma wallahi a ƙasa take takawa. Manzan Allah sallama ya taɓa ganin ta, ya ji tausayinta, har ya ce zai ba ta lift. Ya kwantar da raƙuminsa, ya ce ta hau, ya ja ta ya kai ta gida. Ta ce a'a, za ta tafi a ƙafa. Haka ta saba, kuma wallahi haka ta ci gaba. Wace ce a cikin take wahala a gidan mijinta haka da har za ta rena shi? Wata kuma sakalci ne, saboda gidansu gidan daɗi ne, shi yasa ita yanzu ba za a zo a sa ta ta wahala ba. Na ce kai co, Allah ya ji kanna na Khadijatu bintu Khuwailid. Ita kan mijinta ma ma'aikaci ne da a ƙarƙashinta, amma tun da ta aure shi ta koma ƙarƙashinsa, sai ta zama mai biyayya, wadda malaman tarihi suka ce har ta zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har Allah ya mata rasuwa, lam ta'si rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tarfata ain, bata taba saba wa manzon Allah ba ko da rana ɗaya. Ba wanda ya taba ruwaito cewa yau ga kuskuren na Khadija. Ta aure shi lokacin in duniya ne da yadda ake neman ta tafi shi sani. Idan shekaru ne da gogayya da duniya, ta fi shi. Idan dukiya ne da shahara da jin kai, ta fi shi. Da dukiyarta ma yake ci yake sha, amma ta risina gare shi, ta yi biyayya da har sai da ta sa Allah ya aiko ya ce a ce yana gaishe ta. Yanzu don Allah, mijinki ya yi ƙasa da har zai zama yaron da yake aiki a ƙarƙashinki ne kina biyan sa albashi irin na Khadija? Amma ta yi biyayyan da har ta sa ta zama cikin balaga minar rijali kathirun walam yablugh minan nisa'i illa arba: Maryamu bintu Imran, Asiyatu imra'atu Fir'aun, Khadijatu bintu Khuwailid, Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Har ta shiga cikin waɗannan matan. Yanzu don Allah, kuna da uzurin da zai sa za ku saba wa mazajenku? Idan matan da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za su shiga don sun saba wa mazajensu sun fi yawa a wuta, to matan yanzu kuma fa, akwai ma 'yar aljannar? Ai shine za a zo ana tambaya. Idan a da ya ce na ga kun fi yawa a wuta, wata ta tashi ta ce me yasa muka fi yawa a wuta? To ku kuma yanzu inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo zai faɗi haka, to zai ce na ga kun fi yawa a wuta ne ko na ga babu 'yan aljanna a cikinku? Ku yi wa kanku hisabi wallahi. Fa inna ma huwa jannatuki wa naruki. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya gaya mata haka sahabiya ce, ya ce ki lura da alaka tsakaninki da mijinki, domin shine wutarki, shine aljannarki. Kar ki bari ki shiga wuta, yar uwata. Ni a fahimta ta wallahi, in kika shiga wuta kin fi namiji asara. Me yasa kika fi namiji asara? Saboda hanyoyin samun aljannan ki sun fi sauƙi akan na namiji. Ba ɗora miki zuwa sallar jam'i ba, ba ɗora miki jihadi ba, ba a ɗora miki cefane ba. Ke da wani kuka yi soyayya, yana son ki, kina son sa, ta yiwu ke kin fi son sa ma, amma aka zo aure aka ce shi ya kawo kuɗi, ke kuma a baki ko sisi ba za ki biya ba. Aka kai ki gidansa, yana jin daɗi da ke kina ji da shi, ta yiwu kin ma fi shi jin daɗin, amma aka ce shi ya rinka kawo abin da za ki ci, ke kuma ba za ki ba da ko kobo ba. Kuma ko tozali aka ɗora masa shi zai saya, ke ba sai kin saya ba. Ko da baya sayan a yanzu, yana jira Allah sai ya tambaye shi idan baya baki. Da iyayenki biyu da yayunki da wane ne, duk sai da suka haɗu, suka kowa sai da ya wahala kafin aka yi tarbiyar ki, ba wanda bai kashe kuɗi ba. Yanzu duk an tara masa shi kadai, da nauyin babanki da na mamanki da na yayunki, duk an tara masa shi kadai a wuyansa, shi yake ɗauke da nauyinki, amma ki kasa bin wannan mutum. Ba fa danginki ba ne, a layi kuka haɗu, ya ɗauko ki saboda sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kike ci kike sha kyauta, baki taɓa tsugunawa kin ce na gode da abincin jiya ba, balle wanda zaka ban gobe. Amma ki kasa bin wannan mutum tsakani da Allah dai. Arna da kuka ga suna cewa kar a bi miji, kina da yanci, saboda su mijin ba su yi wa bima anfaqu min amwalihim ba ne. Su miji baya ba da sadaki kafin ya aure ta, sannan ba a ɗora masa ya ciyar da ita ba. Ke kuma Allah ya ɗora masa, kuma kin zama sarauniya a gidan.
Komi sai dai a kawo miki, kuma ko da babanki ya mutu ya bar miki miliyan 100, ba a ce ki ɗauki ko sisi ki bashi ba fa, sai dai in za ki bashi sadaka. Kyau kuɗinki da kika samu naki ne, nasa kuma naki ne, duk an tara miki kuma ke ce mace, amma ki kasa bin wannan mutum. Saboda haka don Allah ku shafa wa kanku ruwan sanyi, ku yi ƙasa-ƙasa, ku yi ladabi ga mazajenku. Ni dai na ga matan da suna da darajar da ta fita da yawa daga cikinku, amma wallahi sun ƙasƙantar da kansu sun nemi aljanna. Ɗaya daga cikin abin da yake ban sha'awa shine a zamanin nan da muke ciki akwai mace musulma wadda ita ce shugabar ƙasa a Tanzania. An yi hira da ita kwanakin baya a BBC World. Ake tambayar ta cewa yaya kike ji a matsayinki na shugabar ƙasa gaba ɗaya mai population ɗin mutane sama da miliyan 50, amma kuma ke matar aure ce kina da miji? Ta ce ƙara da cewa ni ɗaya nake daga cikin mata huɗu. Ta ce duk Tanzania tana hannuna, ni kuma ina hannun mijina. Ta ce ina alfahari da in zo gaban mijina in kawo masa ruwa, in kawo masa abinci, in yi masa girki da hannuna, in zo ya umarce ni in share in goge, ni kuma in umarci dukkan ƙasar Tanzania ta mun biyayya. Wannan fa shine tarbiyyar musulunci. Ki rinka jin cewa duk darajar da kike da ita wannan mutum ya fi ki daraja. Walin rijali alaihin na daraja. Wannan shine abun da muka gada a musulunci. Duk wanda bata gaji wannan ba wallahi bata gaji musulunci ba. Sannan yanzu don Allah idan ba ku san da cewa miji abun darajattawa ba ne, ku tambayi zaurawa mana da 'yan mata, su za su gaya muku menene darajar miji. Ke saboda kin samu har kina wasa da shi baki gane darajarsa ba, don Allah ku tambayi 'yan mata kuma ku tambayi zaurawa, shin miji yana da tsada ko bayi da tsada? Tun ana neman namiji na gari, yanzu har an fara neman na ƙauyen ma. Kowanne yanzu in dai miji ne kawai Allah ka bamu miji. Da ana ce Allah ka bamu miji na gari, yanzu kawai Allah ka bamu miji. Yanzu ke Allah ya baki miji, ki kasa lallaba wannan mijin. Allah ya shirye ku mata, Allah ya shirye mu da ku gaba ɗaya. Abin da zan faɗa kafin in shiru shine a cikin ayar da malam ya karanta, a cikin hadisin da malam ya karanta, akwai ta latifa mai kyau cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa waladihi, bai ce wa waladiha ba. Mace mai kiwo ce akan mijinta da gidan mijin da kuma ‘ya'yansa, sai bai ce ‘ya'yanta ba, saboda a gidan za a iya samun ‘ya'yansa da ita, za a iya samun ‘ya'yansa ban da ita. Ashe Allah zai tambaye ki akan ‘ya'yan mijinki, ‘ya'yan kishiyarki. Wannan kishiyar taki ta mutu ta barki, ko ta fita ta barki, ko kin kore ta ta barki, duk dai za a iya samu ko? To waɗannan ‘ya'yan amana ne, kuma sai Allah ya tambaye ki. Saboda wata za ta ɗauka Allah zai tambaye ta akan ‘ya'yan da ta haifa ne. To ‘ya'yan da wata ta haifa ma, in dai ‘ya'yan mijinta ne Allah zai, in dai ‘ya'yan mijinta ne Allah zai tambaye ta akai. Don haka gallazawa da waɗansunku suke yi akan ‘ya'yan mazajensu saboda ba su suka haifa ba, da nuna bambanci tsakanin ‘ya'yansu da ‘ya'yan waɗansu, sun karya wannan hadisi don ya ce wa waladihi, da ‘ya'yan mijin. Ki ji tsoron Allah akan ‘ya'yan mijinki. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyukum aqrabu lakum naf'a. ‘Ya'yan nan baki san wane ne zai miki amfani ba. Ba dole ne ɗan da kika tsuguna kika haifa shi zai miki amfani ba. Ta yiwu ɗan wata wallahi shi zai zo ya riƙe ki. An ga irin wannan da yawa a duniya. Karki abin kunya da zai sa dolen ki daga baya ki bi wane saboda shi ya zama wane, ke kuma ɗankin bai zama abin da kike so ba. Don Allah baya jiran ki ki yanke wane ne zai zama mai daraja a cikin 'ya'yan gidanki. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah shi yake raba arzikin duniyar nan, kuma shi yake raba daraja da ɗaukaka. Mata, ku ji tsoron Allah, Ku kyautata ga mazajenku saboda ku samu rahamar Allah. Allah ya ba mu rahama gaba ɗaya. Idan kika bari a ƙarshe kika shiga wuta, kamar yadda na ce, kin fi asara sama da namiji. Bari ba ku misali a cikin hankali. Don Allah, da ku mata da maza, wa ya fi kyau? Ku ce ku. Wane ne jikinsa ya fi tsafta? Ku ce naku. Wane ne jikinsa ya fi ɗaukan mai da kyau da sheƙi? Ku ce naku. Wane ne jikinsa ya fi ɗaukan kwalliya? Awa man yunasha'u fil hilya? Duka ku ne. Yanzu don Allah, wannan jiki mai kyau, wannan jiki mai taushi, wannan jiki mai mai, ki bari a sashi a wuta? Wallahi duk jikin da yake da taushi ya sha mai, in aka sa a wuta ya fi jin wuta sama da jikin da baya shan mai. In dai mace tana da hankali, wallahi ba za ta bari wannan jiki mai laushi a sa a wuta ba. Ya kamata ku fi jin tsoron wuta sama da maza, saboda in wuta ta kama ku, yanda jikinku yake da mai yake da laushi, wallahi sai ta fi muku illa sama da ɗa namiji. Allah ya tsare ku daga shiga wuta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.